والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, 18 da watan Al-Muharram, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 5 da watan 8 watan Agusta miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Asabar a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa mai albarka ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, wanda yau za mu tashi darasi na 13 a cikin jerin darussan wannan littafi da muke gabatarwa, kuma za mu tashi babi na 9 a cikin Kitabus Salah, babu istiqbalil qibla. Bayan mun yi bayani kan abin da ya shafi kiran sallah da ma hukunce-hukuncen da ya kamata a kiyaye, to yau kuma da yardar Allah subhanahu wataala za mu fantsama a cikin babin fuskantar alqibla. Idan aka ce alqibla, jama'a, shine ɗakin Ka'aba mai tarin alkhairi da albarka, wanda wannan ɗakin kamar wani tambari ne na kadaita Allah subhanahu wataala, da ma wanda ya tattara zukatan bayun Allah da rayuwarsa da rayukansu, domin duk musulmi a duniya a duk inda yake yana mai bege da fatan Allah subhanahu wataala ya nuna masa ya je ya ga wannan ɗakin ya yi ibada a ciki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya sa wato dan ya kasance a huraren da mutane suke tsaye da addini, sannan kuma huri ne amintacce wanda Allah subhanahu wataala ya sanya aminci da kwanciyar hankali a cikin sa. Muna fata wa Allah subhanahu wataala, wanda Allah bai kaddara wa tahiya ba, muna tawassuli da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, Allah subhanahu wataala ya yassare masa ya ba mu ikon tafiya baki ɗaya. Malaci al-hadithul khamis wa sittun, hadisi na 65, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an samu daga dan Umar, Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda. Kasancewar Abdullahi sahabi ne radiyallahu an, kuma Umar sahabi ne radiyallahu an, sai a gami kace radiyallahu anhuma, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yusabbihu ala dhahri rahilatihi, yana yin sallah a bayan dabbarsa da yake hawa akai, haythu kana wajhuhu, a duk inda shi annabin Allah ya fuskanta. Yumi'u bi ra'sihi, annabin Allah yana sunkuyar da kansa a lokacin da ya zo wata yin sujuda, ma'ana sujudarsa tana kasancewa ƙasa da ruku'in da yake yi. Wa kana Ibn Umar raf yaf'aluhu, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya kasance tunda ya ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya kama yana yin sallar nafila a saman dabbarsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kana yutiru ala ba'irihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yutiru, yana yin witiri raka'a guda bi sallar witiri ala ba'irihi, akan watan raƙuminsa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wali Muslim, al-Imam Muslim shi kuma ya fitar yake cewa Ghaira annahu la yusalli alaiha almaktuba, sai dai ba a samu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar farilla saman abun hawansa. Walil Bukhari, shi kuma al-Imam al-Bukhari ke cewa illa al-fara'id, banda sallar farilla. Wannan hadisan guda hadisi ne guda ɗaya wanda ke da riwayat kusan guda uku ko guda huɗu ma, wanda dukkaninsu sun inganta, suna karantar da mu siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi akan abun nan, akan dabbarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar nafila ba farilla ba, domin da ce kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi, ana nihin taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qaswa kenan. Manzon Allah sallallahu yana yin sallah akan taguwarsa, ma'ana sallah ta nafila ba farilla ba. Idan yana da buƙa yana saman taguwar, to daman kusan daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wasa da arwalla, ba kamar mu ba ne arwalla in kaga mutun yana yi sai lokacin sallah yayi. Wani ma in yaga kana arwalla sai ya ce to har lokacin sallah yayi, shi kawai ya doka ita arwalla ana yin ta ne don sallah kawai kawai in lokacin sallah yayi. Mutane da dama ba san cewa ita kanta arwalla ibada ce da Allah yake baiwa mutum lada akan ta. Kai arwalla kare ka zauna da ita, to Allah subhanahu wataala yana ware mala'iku na musamman suna maka salati. Jama'a mun fahimta, duk wanda zai arwalla ya jira yayi arwalla, to Allah yana keɓance wasu mala'iku na musamman suna masa salati sa dalilin wannan arwallar. Ba gashi ba hadisi daga hadisin al-Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa rahma, yake cewa manzo Allah sallallahu yana cewa Bilal dan Rabaha, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya kai Bilal, ina jin na ji tafiyar takalmin ƙarar takalminka a cikin aljanna, ina gaba ina jin ta ƙarar tafiyar takalminka. Da na ji wannan nace wannan Bilal ne. Sai annabin Allah ya tambaye Bilal, wani irin abu kake yi na ibada wanda har ka samu wannan matsayi, ina cikin aljanna ban yi nisa wani ke jin tafiyar ka? Yace manzo Allah, yanzu ni dan Rabaha na samu wannan darajar da fadalar? Annabin Allah ce kware daga sai na ji tafiyar takalminka. Yace wallahi in akwai wani abu da nake bai huce ba, bana wasa da yin arwalla, kuma Allah ya taimake ni duk lokacin da na samu na yi arwalla to sai na mata nafila. Ko kun fahimta? Yace wala Allah ya kasance wannan shine silar shigata aljanna bayan ka ya annabin Allah. Ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar nafila a saman taguwarsa, domin da taguwar ake cewa qaswa, sunan taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam al-qaswa, to yana yin sallah akan ta. Haythu kana wajhuhu, a duk inda huska sai fuskanta, duk inda ya sanyawa gaba to nan yake yi, ba dole ba sai ya ce kawai alqibla zai kalla. Ma'ana dai ita sallar nafila a ko ina zaka iya yi. Ka fito daga gidanka zaka je shago, ka yo arwalla, ka hayo mashin kinka ko ka shigo motarka, to zaka iya kabbartawa daga gidanka zawwa shago ka minti nawa kake yi, to zaka iya yin nafila a sama kakin ka zo shago, kuma Allah zai baka lada. Kaga wannan addini ne mai dan karan sauƙi, kuma Allah yana son mu da alkhairi da falala kware da gaske. Allah ya dace da mu. Sai ke cewa yumi'u bi ra'sihi, Annabi sallallahu alaihi ya kasance yumi'u, yana sunkuyar da kansa, yana wajen sujuda. To tunda babu ƙasa da zai dora goshin sa akai, to ya yake yin sujuda? Sai ya ce yumi'u bi ra'sihi, yana sunkuyar da kansa, kai sai sunkuyar da shi yake yi ƙasa ƙwarai ya ruku'i. Ina fatar mun fahimta jama'a, mun fahimci wannan hadisin. Al-Imam Muslim sai yake cewa annabin Allah ba a samu ba yana yin sallar farilla akai da lafazin al-maktubat, domin al-maktuba da al-fara'id duka abu guda ne. Al-maktubatu hiya al-fara'id wal fara'id hiya al-maktuba. Mun fahimta? As-salawatu al-mafruḍa hiya as-salawatu al-fara'id was-salawatu al-fara'id hiya as-salawatu al-maktuba. Wanda Allah ya wajabta sallah guda biyar, yana yin nafila banda sallah guda biyar. Ina fatar mun fahimta. A wata ruwaya ma sallar wutiri manzon Allah ma saman da taguwarsa yake yi. Allah ya ƙara muna ƙauna ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Daga cikin abin da wannan hadisi ya kamata mu doka na hukunce hukunce shine halaccin yin sallar nafila a cikin bulaguro saman tago, sama abun hawa. Ya halitta mutun yayi sallar nafila a sama abun hawa A halin bulaguro, duk da wasu sun ce banda ma bulagur ma mutun zaya iya abun nan, zaya iya yi. Abu na biyu shine cewa an so lokacin da mutum zai kabbar harama ta wannan nafilar, to ya fuskanci alƙibla daga lokacin, kuma sai ya jiyo akalar taguwarsa zuwa inda zaya ya sa kai ta tafiya. Abu na uku a wannan hadisi, inji malamai suka ce yana karantar da mu halaccin yin sallar farilla saman abun hawa illa ruwa ta kama. Idan darura ta kama mutum, lokacin sallah gashi har zai fita kuma bai yi sallar farilla ba, to ya halitta a kansa watan yayi sallah saman abun hawansa. Misali, kana ciki kun hau jirgin sama, wala Allah zai yi awa 8 kafin ya sabka misali, to sai kasance lokacin sallar azhar ya shigo, to kuma ga lokacin la'asar, ko kuma misalin magariba da lisha, ko magariban ma, to kana jin tsoron lokacin sallan ya wuce baka yi ta ba, zaka yi sallar ka a cikin wannan jirgin, saboda kasancewar ka yin sallar a lokaci shine mafi girman al'amari a rayuwa. Duk da kasancewar shi istiqbalul qibla shartun min shuruti sihhati salati, sharadi daga cikin sharuɗan karɓar sallah mutun ya fuskanci alqibla. Ina fatar mun fahimta. Abu na gaba daga cikin hukunce-hukuncen wannan hadisi shine sujuda saman abun hawa sun koyar da ake kai ake yi fiye da ruku'i, fiye da ruku'i mutun zai yi. Abu na gaba sannan wutiri, sallar wutiri, in dai wutiri ne to ba dole ba sai kai kayarka a gida ko a masallaci, a'a, saman abun hawa ma zaka iya yin ta, kasancewar wannan addinin mai sauƙi ne kuma yana sawwakawa masu yin sa. Sai hadisi na gaba, alhadisu sadis wa sittuna, malaci hadisi na 66, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara musu yarda, qala yake cewa bainaman nasu bi Quba, ya ce wata rana mutane suna sallah a masallacin Quba. Ai musan masallacin Quba ko? Shi ne masallacin farin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sallah, aka fara sallah da shi a Madina kafin a gina masallacin Madina. Yasa yana da cikin hurare guda biyar da duk wanda ya je aikin haji ake son ya kai ziyara a garin Madina, masallacin Quba. To Annabi sallallahu yana zuwa wannan masallacin yayi sallah, da takanas ta Kano yake barin masallacin na Madina ya je can yayi sallah saboda girma da falalan wannan masallacin. To Abdullahi yake cewa mutane suna sallah a masallacin Quba fi salati subhi, wannan sallah ce ta asuba bayan an yi hijira daga Makka an dawo Madina. Idh ja'ahum atin, sai wani mai zuwa ya zo musu suna cikin halin sallah. Faqala sai ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qad unzila alaihi al-lailata al-qur'an, ya ce tabbas ajiya da dare, daren jiya an sauka wa manzon Allah al-Qur'ani. Wa qad umira an yastaqbila al-qiblata, kuma an umarce su cikin abunda aka saukar masa da ya fuskanci ɗakin Ka'aba mai tarin albarka da alkhairi, daga fastaqbiluha, ku fuskance ta. Jama'a mun fahimta, ya tarar da su a masallaci suna wace sallah, sallar subahi, suna kallon Baitul Maqdis, domin shine alqibla ta farin da ake sallah akai. Dan da manzon Allah ya zo garin Madina ma sai da ya kusan wata 16, wasu suka ce 17, yana kallon Baitul Maqdis gabanin a ce ya juya ya kalli ɗakin Ka'aba. Wata 16 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbai suna sallah a kallon Baitul Maqdis, sai ta ce alqiblar sauran annabawa. Amma dai Allah ya ce qad nara taqallubu wajhika fis samai, ko lokacin manzo Allah yana fata yana nema wa Allah subhanahu wataala da ya fuskantar da shi a ɗakin Ka'aba. To daga nan sai kuma aka ce a fuskanci ɗakin Ka'aba, suka da wa'annan ayoyin. To su ba sa da labarin abin da ya faru jiya da dare, kasancewar wala Allah wurin yana da nisa da tsakanin su da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To shi wannan mai zuwan da ya zo sai ga suna kallon Baitul Maqdis, shi kuma shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sallah a ina? A ɗakin Ka'aba, suna kallon ɗakin Ka'aba. Wannan ya sanya ya ce musu qad umira an yastaqbil al-qibla, tabbas manzo Allah jiya ba da dare an sarkar masa da wahayi, kuma an umarce sa cewa ya fuskanci ɗakin Ka'aba, da kuma fastaqbiluha, Umarnin ba na annabi kaɗai ba ne, ya shafi dukkanin mabiyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga yanzu ku fuskance ta. Malan kai ni suka yi nan take, ba su yi wata wata, sai suka juya, su ma suka juya suna kallon ɗakin Ka'aba. Kaga wannan su yi sallah suna kallon alƙibla guda nawa? Su ake kira ahlul qiblataini. Ko kun fahimta? Ahlul qiblataini wanda suka yi sallah dai a alƙibla guda nawa? Guda biyu. Yace wa kanat wujuhuhum ila shami, fuskar su ta kasance tana kallon Sham. Fastadaru ila alka'bati, sai suka juyo suna fuskantar ɗakin Ka'aba. Ina fatar mun fahimta. Wannan bayan hijira kenan da ko bayan an yi hijira daga Makka zawwa Madina abun ya faru. A wannan lokacin ne Allah subhanahu wataala ya juyar da manzal sallam da yake ce masa qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, salati fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Daga nan kuma sai manzon Allah ya zamanto shi ita ce alqibla sa har ya mutu, kuma aka sanya mana sharadi ne duk wanda zai yi sallah wajibi ne ya kalli wannan ɗakin mai tarin albarka da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Na daga cikin abin da za mu doka a wannan hadisi, 'yan uwa masu tarin albarka, abu na farin kamar haka, cewa alƙiblar farin da aka yi hijira mutane na kallon Baitul Maqdis ne, sai aka juyar da su suka koma ɗakin Ka'aba. Abu na biyu, yana nuna cewa ashe masallacin Quba ba ƙaramin masallaci ba ne, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana kai ziyara zuwa ga wannan masallacin. Sannan kuma wannan hadisi yana ƙara karantar da mu cewa da wanda ya je inda bai san alƙibla ba sai ya kabbarta sallah, yana yin sallah ba inda alƙibla take ba, sai dan gari ya zo ya tar da shi yana kallon sabanin alƙibla, sai ce masa ai wane hannunka na dama nan ne alƙibla take, ko hannunka na hagu nan ne alƙibla take. To ya dace ya juya a nan take a lokacin da ya tabbatar in ya aminta da wannan mutumin, sai ya juya ya kalli a inda yake faɗa masa. To sai kuma wata tambaya a nan, to mutun ne ya ƙare sallah, sai da ka ƙare sallah baki ɗaya kaf, kama ta so kai ne ka zo gari wata kila ba masallaci, ko a daji ne kake misali, a daji ko kuma inda babu masallacin ne, ko kuma ka zo ka sabka inda baka san masallaci ba, sai ta kama ka yin sallah a inda ka sabka a masaukinka. To shin bayan ka yi da sallar farilla, bayan mutun ya yi da sallah sabanin alqibla, sai ta bayyana gare shi cewa inda fa yayi sallar nan ba alqibla bace, ya zashi? Na'am, kun bai tambayar? Kai ne ka zo misali, kai ne ka tahi ka dai babban birni ya mai azai mutum bai saba wata dan juyar da shi, da ka zo kawai sai kai sallah inda ba alƙibla take ba. To sai da ka fito ne ka gano cewa ashe inda kai sallar nan fa yamma ce ba gabas bace, yamma ne kai sallah ba ma gabas bace. Sai yanzu ya zaka yi? Zaka mutum zai sake sallah. Malamai sun tattauna akan wannan mas'alar kamar haka. Mas'alar magana ta farin shi da cewa in har da sauran lokaci, to za ya iya sauya sallar. In kuma babu lokacin sallar ta yi, wasu kasuwa suka ce a'a, tunda da ya riga yayi bisa kuskure ne, to duk abin da mutun yayi bisa kuskure Allah baya kama sa da shi. Kuma wannan shine kauli mafi rinjaye na malamai. Allahu ta'ala a'lamu wa ajal. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ina fatar mun fahimci hadisin ko? Masha Allah. Al-hadisu as-sabi'u wa sittun, malati hadisi na 67. Ana Anas bin Sirina qala istaqbalna Anas radiyallahu anhu hina qadima min ash-Sham. Anas dan Sirin Allah ya ƙara masa yarda yake cewa, duk da tabi'i ne, ya ce istaqbalna Anas, wata rana mun tarbo Anas dan Malik. Ai mun san Anas dan Malik ko? Wanda yau shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam gidama tsawon shekara Shekara 10. Ina qadima min ash-Sham, lokacin da ya dawo daga ƙasar Sham, falaqinahu bi'ayn at-tamr, sai muka hadu da shi a wani huri da ake kira Ainut Tamar. Wannan Ainut Tamar gari ne da yake akan iyaka da Iraq, ta gabashin Iraq, yammacin Iraq, afwan, yammacin Iraq. Gari ne da yake da iyaka da ƙasar tsakanin Saudiya da Iraq ba nisa, tsakanin Saudiya da Iraq babu nisa. To suka haɗu da Anas dan Malik a wannan Ainu Tamra, a wannan wurin da ake kira Ainu Tamra. Fara'aituhu yusalli ala himarin, sai ni na ga Anas mun haɗu da shi, mun tarbo sa, yana tafi sai muka tarbo sa. Fara'aituhu, sai na tsinkaye shi Anas kin, yusalli ala himarin, yana sallah saman jaki. Yusalli ala himarin, yana sallah saman jaki. Wa wajhuhu min zal janib, yani an yasari alqibla, fuskarsa tana kallon, tana ta sanya alqibla hagu gare sa, ma'ana alqibla tana hagu gare sa. Kaga baya kallon Ka'aba, alqibla ɗakin Ka'aba yana hagu gare sa, kuma shi sallah yake yi. Fa qultu, sai nace da shi bayan mun hadu, ra'aytuka tusalli li ghairi alqibla. Yace akramaka Allah, malam Anas, Allah ya kara wa malam lafiya. Kaga yanzu tambaya yake son ya fahimci abun. Da wani ne wanda bai fahimci karatun ba, nan take da yan zafin kai sai ya ce aika yayi kuskure, yayi kaza da makamancin wannan. Amma sai ya ce masa akramaka Allah, ra'aytuka tusalli li ghairi alqibla, na hango ka kana sallah ba alqibla ba, inda alqibla take ba. Akramaka Allah, ko akwai wani abu da ake riƙe da dalili da yake nuna wannan? To zai masa bayani kenan. Fa qala, sai Anas dan Malik ya ce da shi, laula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu ma fa'altuhu. Yace wallahi ba dan da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah ba haka, ma'ana kenan ya baya dubin alƙibla lokacin da yake tafiya yana sallah a dabbarsa, to da ni ma ban aikata ba. Wannan abun da na aikata ba na yi ba ne ma fa'altuhu an amari, ba na yi ba ne bisa gabar raina, a'a, shugaban halitta ne mai abun ga kansa, uban malamai shine na ga yana yi, ba dan da na ga yana yi ba da ba abun da zai jani na aikata abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bai karanta ba. Ina fatar mu fahimta. Wannan sahabin muka ce a wannan Anas kin dan Sirin, muka ce shi tabi'i ne, yana cikin manyan tabi'ai, ba sahabi ba ne. Domin aka ce sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da annabin Allah, kuma ya mutu akan wannan manhajin. Amma tabi'i shine wanda bai yaga wanda yaga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A gurguje ma'anar hadisin a dunkule baki da 'yan uwa, Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda ya dawo da ƙasar Sham, watan yana yin sallar nafila saman abun hawansa, kuma aka tambaye sa dalili, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Sai dai wannan hadisi inda malamai suka ƙara wa juna fahimta shine ba san shi sallar da Anas yayi ba farilla ce ko nafila ce. Shin farilla ce yayi ko kuma nafila ce, ba sani ba. Amma dai kan Anas dan Sirin ya ga yana sallah, sai dai bai tantance ba nafila ce yayi ko kuma farilla ce. Sai dai malamai suka ce a'a, shi abin da Anas ya shaida ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah nafila yake yi saman abun hawa, domin mafiya yawan sallar annabin Allah baya sallah shi kadai, yana sallah a cikin jama'a ne. Ko kun fahimci karatun? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma ya halitta mutun yayi sallah a sama abun hawansa, koda saman jaki ne, koda ko akan jaki ne mutun zai yi sallar nafila akai. Balantana kana cikin mota biyan kilmati zai, sannan kuma ko saman kana saman mashinkinka ko saman kekenka zaka iya yin sallar ka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. Sai mu shiga babi na 10 ko albabul ashir, babul ashir, babi na 10. Malace babu sufufi Babi wanda ya zo ya karantar da mu hukunce-hukunce da suka shahi tsayi da sahu a cikin sallah, hukuncin tsayar da sahu da muhimmancin sa, da duk wani karatu da ya shafi tsayi da sahu a cikin sallah. Domin na daga cikin mafi girman al'amari wanda musulmin yanzu muke wasa da shi, wala Allah saboda rashin sanin muhimmancin sa da kuma doka ba wani abu ba, shine tsaye da sahu. Galiban daga cikin masallacin nan mafiya yawa, ya da wuya ka samu masallaci 10 ka iske masallaci 9 sahun ana daidaita shi da kyawu. Akwai wuya. Haka ne, kowa yanzu in ya shiga masallaci yadda yake so yake yi. Kaga mutun ya bankare kamar ana gasa kaza, wai sahu ne yake daidaitawa. Wani ya zo ya buɗe cinanuwa kamar wanda aka yi masu sabon yanka, wani kuma ya zo ya mace cinanuwa kamar mai jin kashi, wani kuma dai gahi nan kaga kawai abun da ya kaga dai kamar dai ana taron siyasa, ba kyawun kallo. Wani ma in kaga shi kamar soja da bindiga cikin sallah, haka ga gaba tana guda tana gaba, guda tana baya, ya daidaita. Wani kamar zai buga ƙwallo wallahi, wai sahu ne aka daidaita. To za mu ji menene hukuncin sahu a musulunci, sannan kuma ya ake daidaita sahu, kuma gyaran sahun haƙƙin waye cikin al'umma, wane ne kamata ya tsayu da tsaye da sahun a cikin al'umma? Domin mafiya yawan mutane ba san cewa ba barin gyaba gibi a cikin sahu wata kafa ce da shi yake samu yana shiga yana bata mutane sallah. Shi yasa kaga yanzu sallar mutane, sallar diya mutane ba su da sallah. Wallahi alazim, yanzu sai ka zo kai sallah bayan liman, sai a kare a sallami ma baka san surar liman ya karanta ba. Kai dai kaji an ce wala dalina, kawai ka ce amin, amma abin da ya biyo baya to mutane ba su lura. Shi wani fa bai ma tashi lissafi shi na rayuwa fa sai in ya shiga sallah. Wallahi akwai wanda in yana son ya gano suwa yake biya bashi, to ya kabbarta sallah, duk wanda yake biya sai ya tuno shi. Ko kun bayyana? Wani ma in uzuri ya kama zama na ya kira wani ya manta da ya shiga sallah sai ya tuna. Wani bai tuna hajja ta bado sako sai in ya kabbarta sallah. Wannan jama'a duk na daga cikin matsala ta rashin daidaita sahu, saboda idan aka bar sahu ba a cika sa ba, to shedan yana shigowa yayi banna a cikin wannan wurin. Hadisi ingantacce daga annabin Allah, Annabi Muhammad, yake cewa idan ladan yana kiran sallah, to iya inda iya gudun sa iya shagalin sa, ma'ana bai tsayawa, gudu yake yi, gudu yake yi, baya iya jure kiran sallah. Shedan baya iya jure kiran sallah. Daga lokacin da ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to gudu yake yi can ya je inda baya jin sautin. Idan aka ƙara kiran sallah aka tada sallah sai ya zo. Idan aka tada sallah sai ya halarto masallacin. Shi yasa ba min ana sallah da shedanu a cikin masallaci. Eh, shedan yana shigowa masallaci ai sallah da shi. Shi ba sallah yake banna yake yi. Daga cikin hanyar toshe wannan kafar shine daidaita sahu. Ina fatar mun fahimta. To kuma sahu abu ne wanda musulunci ya shar'anta, abu ne wanda musulunci ya shar'anta. Akwai hikima mai tarin yawa a cikin daidaita sahu. Na daga cikin hikimar abin nan daidaita sahu, iqtida'u bi fi'lil mala'ika, koyi da aikin da mala'iku suke yi. Domin mala'iku suna cika sahu na farin, su cika nabi, su cika na uku a wajen Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Mala'iku suna cika sahu. Shi yasa ko a kiyama in aka tashi kiyama, mala'iku a cikin layi za su, a sahu za su. Allah ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Mala'iku, ubangijinka zai zo da mala'iku suna sahu sau sun laya. To har wajen Allah ma suka je za a ba su ko wanda ma to cikin sahu suke suna layawa. Kuma mutane da dama ba su fahimci shi sahun ba ya ake gyara shi. Wani fa yayi tsammanin kawai ɗan yatsa ƙarami da ƙarami ake hadawa. Akwai wanda shi ɗan yatsa ƙarami da ƙarami, yatsan kafa shi yake hadawa, ba shi ba ake hadawa. Shi sahu ana hada Ƙogoro da ƙogoro ne, ƙogorinka da ƙogorin makocinka a sallah, duddugenka da duddugensa, duddugen kai tabo nasa duddugen, duddugen kai duddugen sai tabo naka, haka ake yin sahu. Ijiyar kafa ta dinga tabo ijiyar kafar wani kalaya da shi a sahu. Ba kun baita kafadar ka ta dinga tabo kafadar sa. Amma a zo kawai mutun ya zo ya yi recece kamar ɗakin matarsa. Tsakani da Allah wannan ba musulunci ba ne, wallahi ba haka annabi ya karantar da sahabbai ba. Kuma in mutun ya mutu bai gyara ba, to sai ya san abin da zai faɗa ma Allah a gobe alkiyama. Mun bai ci karatun ko? Abu na biyu, daidaita sahu yana cikin abin da ke taimakawa ya tattara ya daure zukatan musulmi baki ɗaya. A lokacin da aka zo aka fa haka da ka fada da ka fada, diddige da diddige, to zaka ji cewa ashe duk daidai kuke. Ba irin kamar sarki ba ne da kujerarsa sama kowa na ƙasa, a'a. Kazan shi sarki ba a daidaitawa da sarki ko? Shina sama kowa yana ƙasa. Sarki kenan. A to a sallah ba ruwan Allah da sarautarka, kai bawansa ne, shine sarki mai mulki na gaske. Kai ara maka akai ka dana, wata ran an wayi gari baka da wannan mulkin, haka ne? To ashe in ka zo sallan sai ka daidaita, ka hada ka fada da ka fada da dan uwanka, kuma ku hada duddugen ku da dudduge. Wallahi alazim duk wanda ya zo sallah bai hada duddugen saboda duddugen dan uwansa bai tsaya da sahu ba. Bai tsaye da sahu ba, ya dai wani abu ba sahu ya tsaida ba. Sannan kuma shi Imamu, shi liman shike cewa a tsaye da sahu a gyara. Kuma ya ma zo a sunna liman zai iya dan layawa, ya dan shiga cikin sahu ya dan duddubawa, kamar yadda za mu karanta hadisi a nan gaba. Sannan kuma inda hankali ba sai an ce ku gyara sahu ba, in dai da hankali. To tunda sahun nan hotun zamanin annabi ake cewa a gyara sahu, a shayi za a ce an gyara shi. Tun zamanin annabi ake cewa a gyara sahu. To kasan kuma akwai liman da su ba sa damuwa da an gyara sahu. To za mu zo mu ga su kuma hukuncin su a musulunci. Abu na gaba 'yan uwa, layawa a daidaita sahu yana sanya natsuwa a cikin zukatan bayun Allah, kuma yana sanya waton kwanciyar hankali a ji kamar an natsu ana wata ibada mai girma, ba wanda yake doka kasa wata tsiya. Dan ya shiga masallaci ba wanda ke ba wata tsiya, kowa ba wa nai nawa na Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu da ƙarshe daga cikin ababen da ya kamata mu san cikin muhimmancin tsare sahu, hikima shine cewa wannan kamar yana nuna muhimmancin ita sallah, muhimmancin ita sallah ta yadda Allah ya laye kowa a tsari ɗaya, aka zo huri guda, a tsaida sahu guda, ba wannan Alhaji ne, wannan talaka ne, wannan mai gida ne, wannan yaro ne, ba ruwan Allah da kowa. To shi Allah shine mai gidan gaba ɗaya, mahalicin kowa da komi. To wannan abun akwai kimanta al'amarin sallah a ciki. Kari duk cikin ibadu baki ɗaya ba ibadar da aka ce dole sai an taru wuri guda sai sallah. Azumi ba a ce dole sai an haɗu wuri guda a sha ruwa ba, ba inda aka ce sai an haɗu a guda ba a yi budin ba abin nan ai sahur, haka ne? Kuma ba inda Allah ya ce duka a tattaru a hidda zakka lokaci ɗaya, haka ne? To amma idan sallah fa aka ce dole a zo wuri ɗaya kuma a haɗa ka faɗa da ka faɗa. To me yana hukuncin tsayar sahu a musulunci? Malamai sun yi saɓani akan tsaye da sahu a musulunci hukuncin sa. Suka ce sunna ce a cikin sallah, suka ce tsaye da sahu a daidaita sahu, suka ce a daidaita shi sunna ce. Wannan kuma shine fatawar al-mazahib al-arba'a guda huɗu baki ɗaya, al-imam Ahmad ibn Hanbali, al-imam Malik, al-imam Shafi'i da kuma Abu Hanifa alaihim rahmatullahi ta'ala. Duka wa'annan malamai sun tafi akan cewa taswiyatu sufuf wannan sunnatun, sunna ce. Su kawo dalili hadisai wanda Abu Dawud ya fitar da shi, Nisa'i An-Nasa'i ya fitar da shi, Imam Ahmad ma haka, Ibn Huzaima ma, Albani ma ya fitar da shi a cikin Sahihul Jami, cewa rassu sufufakum wa qaribu bainaha wa hadhu bil a'naq. Da kuma hadisin al-Imam al-Bukhari, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-sufuf min iqamati as-salah. Suka ce wannan hadisan guda biyu da ma makamantansu suna nuna cewa sunna ce ba wajibi ba ne na ce a daidaita kowa ya gyara.
Sai dai wasu malamai suka ce daidaita sahu wajibi ne, taswiyatu sufuf wajib. Wannan fatawar Ibn Hazm da kuma Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, da Ibn Hajar al-Asqalani, da kuma al-Imam As-San'ani, da al-Imam Salih bin Muhammad bin Salih al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, suka tafi akan cewa daidaita sahu, taswiyatul sufuf wajib. Su ma su kawo wannan hadisan da wayanta suka kawo, suka ce abin da za a doka a nan shine cewa annal amara fi hadhihi al-ahadith wal wa'id al-warid fiha yadullu ala al-wujub. Duk abin da annabi zai ce ayi, to a matsayin wajibi ne, wajibi dole ne. In kai zaka samu lada, in baka ba zaka samu zinubi. Ashe duk wanda ya tsaye da sahu zai samu lada ta tsaye da sahu, wanda kuma bai yi ba akwai zinubi na akan sa da bai tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. Mun bace karatun ko? To haka daga yau kowa kada ya ƙara wasa da tsaye da sahu. To sai mas'ala ta kusan ƙarshe da za mu rihe akai cikin wannan kakin waje da hadisan. Zaka ga idan aka laya sahu, shi wai sahun daga ina ake faruwa ma ta kwada? Mutane da yawa suna kuskure wajen ina ake faro sahu. Daga cikin masallacin nan da ake samun matsala na in ka zo kaga sahu ya kai kasu, akwai wannan masallacin. Na lura da wani abu, daga lokacin da aka wuce sahun farko, to sahun biyu da na uku da na huɗu, to zaka ga kowa daga inda yake so yake kamawa. Sai gaske wani ya layo daga can, wani ya komo nan, wani ya koma can. Abun na fahimci kamar ɗan wannan ƙofa su tsaya nan ne, ɗan wancan ƙofa su tsaya tsakiya, ɗan wancan ƙofa kuma su tsaya daga inda suka shigo. Kun fahimta? Wannan kuskure ne. Addini ba ra'ayi ba ne. Dan ka shigo ta nan, sahun a ina ake tsayar da shi? Ana fara sahu ne daga tsakiyar liman, a inda liman yake tsaka, to ta nan zaka yi seti da liman bayan sa. Daga ko da ba sahun farko ba ne, sahu na biyu da na uku da na huɗu na biyar har ma na 100 in za a laya, to tsakiya ake dawowa a tsayin addini. Tsakiya inda ake tunanin nan ne liman yake ko, to nan ake dawowa a laya, a fara laya ba. In ya so in an cika tsakiyar liman, to sai kuma a sahun ya dinga yi dama, a ciko dama, sannan a zo a cika. Ina ba ta mun fahimci wannan karatu. Haka daga yau duk masu zawa su tsaya ta inda suka shigo, su ji tsoron Allah, su tabbaka da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo, ka zo tsakiyar liman ka tsaya. To akwai wanda shi kuma in ya zo sai ya sallah shi kadai bayan sahu, shi kuma miye hukuncin sa? Zaka wata kila wala Allah in ya dan matsa zai samu wurin shiga, amma sai ya kiya, sai ya zo ya tsaya dai gashi sarki, sai ya tsaya bayan shi kadai. Akwai hadisi daga Annabi sai cewa la salata liman salla khalfa as-safi, ba sallar duk wanda yayi sallah bayan sahu shi kadai. Hadisi ne fa ingantacce, duk wanda yayi sallah bayan sahu shi kadai, annabin Allah ce bai da sallah. Ku kun bayyana? Ba san kun gane masalar ba. Kawai mutun shi kadai yake ya zo shi sallah shi kadai tallin talkaman maye shi kadai cikin sahu, to kuskure ne. Matsawa zaka ka matsa, ka dan samu wurin shiga, ka dan samu wurin. Amma in kana tunanin wani zai iya shigowa kuma, to ba laifi. Idan kana tunanin wani zai iya shigowa, babu laifi. Malai suka ce wanda ya sallah bayan sahu shi kadai, sallar ba ta yi ba, sai ya saki, in ji su malamai. Daga ciki akwai al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Fatawar al-Imamu Ahmad bin Hanbal, duk wanda ya sallah shi kadai bayan sahu bai da sallah. Wannan shine fatawar Imam Ahmad bin Hanbali. Duk wanda ya sallah shi kadai bayan sahu shi kadai, to bai da sallah. Yace in ya ma'ida ko da an yi sallah, to zai sake sallah dan bata yi ba. Da kuma wasu da cikin malaman salaf, da Ibn Hazm da al-Imam As-San'ani da kuma al-Imam Ibn Baz, wannan su ne fatausewa duk wanda ya sallah shi kadai to bai da sallah. Suka kawo hadisi har yau na al-Imam Tirmizi cewa anna rajulan salla khalfa as-saff wahda fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yu'ida as-salah.
Wani mutum yayi sallah shi kaɗai bayan sahu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai yayi sallah bayan sahu. To sai manzon Allah ya umarce sa da ya saki sallah. Da aka yi da sallah sai Annabi ya gano gaban shi kaɗai ne ya sallah ba. Sai manzon Allah ya ce masa ya sake sallarsa. Ko kun bai ci karatu? Magana ta biyu shine maganar al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam waton Abu Hanifa da sauran malamai jamhur suka tafi akan cewa duk wanda ya salla shi kade bayan sau sallarsa tayi, sai dai an kyamace wannan abu ne wanda makaruhi ne, an kyamace shi, an so ka bari. Ko kun gane? Suka kawo hadisi na al-Imam Muslim da al-Imam Al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ana sallah yayi ruku'i, sai wani sahabi ya shigo yana gaggawan ya samu ruku'i, sai yayi ruku'i a can bayan sau shi kadaya. To sai manzon Allah sallallahu da aka ƙari ya ji sa bai shiga cikin sahun ya ji sa. Da aka yi da sallar sai manzon Allah ya tambaye sa, me yasa kai wannan? Yace ya annabin Allah, ina kudan yin na samu raka'a ne. Sai manzon Allah ce zalikallahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka kwadayi a cikin son addinin Allah, amma kaka saki. Ko kun fahimta? To dan haka mu nisanci yin sallah mu kade bayan sahu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To mu je karatu. Mala ya ce al hadisu athamin wa sittuna, hadisi na 68. Ana Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yarda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saw sufufakum, ku daidaita sahunku, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata as-sufufi min tamamis salah. Daidaita sahu na daga cikin rukunin cikar sallah. Ma'ana idan sahu bai daidaita, mafhumul mukhalafa, in sahu bai daidaita ba, ashe sallar ma tauyayya ce. Jama'a kun fahimta? Idan sahu bai daidaita ba, to sallar ma a tauye take. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Haka wannan hadisin yana karantar da mu muhimmancin daidaita sahu, a gyara sahu, a tsayu a daidaita, saboda yana cikin abunda yake sanya sallata ta tsayu. Abu na gaba hadisi al-hadisu tasi wa sittuna, al-hadisu tasi wa sittun, hadisi na 69, an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, daga Nu'man dan Bashir Allah ya ƙara masa yarda, qala yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Nu'man ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tusawwuna sufufakum aw la yakhlifanna Allah baina wujuhikum. Ko la tusaffuna sufufakum, la tasawwuna sufufakum aw la yukhlifanna Allah baina wujuhikum. Ko ku daidaita sawunku, ko kuma Allah subhanahu wataala ya juya tsakanin huskokinku. Ma'ana Allah ya daidaita al'amuranku a rayuwa. Ko ku zamanto masu gyara sahu kuna daidaita shi, ko Allah subhanahu wataala watan ya juya abin nan huskokinku, kuna roƙon Allah, Allah baya karɓa. Ashe rishin gyara sahu ga cikin abun da ke sa mutun ya ta roƙon Allah, Allah bai karbawa. Wali Muslim, al-Imam sake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallan ya kasance yusawwi sufufana, annabin Allah yana daidaita sahun shi da karan kansa, shi ne liman ko, to yusawwi sufufana, yana daidaita sahun, hatta ka annama yusawwi biha alqidaha, kamar yadda ka san ana daidaita mashi a cikin kibiya. Ko kun baita yadda ka san ana, ka san yadda mashi yake jere suke ko an dai Allah ya su sun kulle da juna. To ya ce kamar yadda ka san ana laya mashi a cikin kibau, haka annabin Allah yake daidaita sahunmu, hatta ra'a an qad aqalna anhu, sai da manzon Allah ya gano cewa mun fahimci abin da yake so mu gane.
In ya zo masallaci shi manzon Allah shi da kansa yake laya mu ya daidaita sahun. Sai da annabi ta kai ya gano cewa mun fahimci abin da yake so mu gano, to daga lokacin kuma sai ya bar shigowa ya gyara mu da kansa. Summa kharaja yawman faqama, wata rana manzon Allah ya fito sai ya tsayu, hatta kada an yukabbira, har kadan yayi saura. Kada fi yana cikin af'alul mutaqariba, malam Jabir, af'alul muqaraba, al mutaqaraba, kada hatta kada an yukabbira, kadan yayi saura kiris annabin Allah ya ce Allahu akbar, ya kabbar harama. Fara'a rajulan badiyan sadruhu, sai ya ga wani ya turo ƙirjin shi, wani ya tsaya cikin sahu amma ya turo ƙirjin shi gaba. Faqala, sai manzon Allah ya ce ibadallah, ya ku bayun Allah. Ibadallah, a nan akwai wani abu da aka shahi, an shahi harfin nida, asalin shi ya ibadallah, ko kuma ita ibadallah akwai yawon a nan. Yace ibadallah, ya ku bayun Allah, la tusawwuna sufufakum, ko ku daidaita sahun kamar yadda ya kamata, aw la yukhlifanna Allahu baina qulubikum, ko kuma Allah subhanahu wataala ya juya tsakanin huskokinku. Ko ku daidaita sahunku, kuma ji tsoron Allah ku daidaita sahunku, ko kuma Allah subhanahu wataala watan ya juya huskokinku, Allah ya juya su ta hanyar rashin karɓar abin da za ku gabatar na ibada, Allah ya ma'ana yayi hushi akan ku. Ko kun fahimta? Domin da aka ce idan aka ce Allah ya juya mutum huska, ma'ana Allah ya mi da shi, yayi hushi da shi. To ko ku zamanto masu kun daidaita sau, ko kuma Allah yayi hushi akan ku. To kaga ashe in ba kasancewar abun wajibi ba ne, me zai sa Allah ya hushi da bayunsa? Ashe kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. Haka Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Daga cikin wannan abin da za mu karɓa a matsayin fa'ida shi da cewa rashin gyara sau yana sanya Allah subhanahu wataala ya hushi da bayunsa. Rashin gyara sahu da aka lema mai, ku ji tsoron Allah, ku dinga dibi layi layi, sahu sahu, ana daidaita sahu, a gyara da kyau. Kun ga dai halin da muke cikin ƙasar nan, gashi ruwan sama wani wurare har yanzu dai akwai buƙata, an yi shuka amma nan ana ta an sa wa Allah idan ana jira abin da Allah za shi, wala Allah mu muka ja mu kanmu ma. Kaga kenan a dinga gyarawa. Kuma gashi muna cikin wani yayin da in Allah ya hushi da mu mun ƙara tabewa, ko Allah ya ƙara kare mu. Abu na gaba, ashe ya halitta ba laihi liman zai iya magana tsakanin iqama da kaftar da sallah. Bayan an yi iqama, to in akwai buƙatar magana liman zai iya yin magana. Idan an tada iqama ko sunna an tsare da an yi iqama kawai sallah za a yi ko, to idan akwai buƙatar a yi magana, akwai wani abu da ya abku, to ba a bari ta kwandan a bari da huce shi ke kawo rabon wani. To a irin wannan ba a bari sai a yi magana, ba laifi sai a yi magana. Mun bace hadisin, mu je da hadisi na 70. Malati alhadisu 70, hadisi na 70, ana Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yarda, anna jaddatahu Mulaikata da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ta'amin sana'athu. Kakassa da ake cewa Mulaika, kusan sunan Mulaika tasghir ne ko akwai abin da ake cewa at-tasghir cikin yaran Larabci da masu karatun nahwu sun san wannan. Kamar abu babba sai a rage masa girma, sai a rage abun nan, ayi tasghirin sa, a maida sa ƙarami. Misali yanzu aka ce sha'ir, misali mawaki ko, sai a ce shu'air, shuwair, shuwair, ƙaramin mawaki wanda bai kai babba ba. Ko kun fahimta? Tajir, dan kasuwa, tujairun, ƙaramin dan kasuwa wanda bai kai ba. Ko kun fahimta? Talib, dalibin ilimi, ulaibun, ƙaramin dalibi. Mun fahimta? Tilmizun, tulaimiz, wahalun majar. Wannan shi ake cewa at-tasghir a yaren Larabci. To.
Aka ce Malika, Malika, Mulaika. Kun banta babban sunan Malika sai ce Mulaika. Malik mai mulki sai ce Mulaik mai ɗan ƙaramin mulki. Wannan ƙariya ce na hawiya, kuma su da kayansu. Mu je hadisi muke karatu ba na hau ba ko? Anna jadatuhu Mulaika, kaga da ake cewa Mulaika, da'at Rasulullah, ta kira annabin Allah, li ta'amin, zuwa cin wani abinci, sana'atuhu lahu, ta shirya wa annabi. Kakar Anas ce ta dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinci, sai ta kira manzon Allah a gidanta dan ya ci wannan abincin. Kun bai ci karatun? Fa akala minhu, sai annabin Allah ya zo ya karɓi gayyatar, domin a cikin haƙƙin musulmi, haqqul muslimi ala muslim sittun, a wata ruwaya khamsun. Daga ciki akwai ijabatu da'wa. Shi mutun ya gayyace ka gidansa ka zo ka ci abinci walima, to ko azumin nafila kai kana iya dan karya sababu laifi, ya aka ba laifi, kana iya ka dan tada shi daga aiki, saboda ai musulunci ba wasa ba ne. Eh, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. To sai manzo sallan aka kira sa abinci, ya zo ya ci abincin. Fa akala minhu, sai ya ci daga wannan abincin. Summa qala, sai ya ci, qumu fa usalli bikum, ku tashi na yi sallah da ku, ne muku sallah, na jagorance ku sallah. Qala Anas, sai Anas yake cewa, fa qumtu ila rasulillahi, fa qumtu ila hasirin lana, sai na miƙe zuwa ga wani tabarma da muke da shi, qad suwadda min tuli ma lubitha, har tabarman ta kai tayi baki saboda tsawon zaman sa. Ma'ana tabarman kasa in yanzu tafi in ya jima ba canza shi ba, sai ga duk ya koke ko sai ya baki. Har wannan tabarmar, la ilaha illallah. Wai wannan Anas dan Maliki ne fa, kuma a gidansu abin da za su yi sallah akan sama saboda babun ya tsufa har yayi baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yake cewa fa nadahtuhu bima'in, sai na yayyafa masa ruwa, sai na yayyafa masa ruwa. Fa qama alaihi, irin tabarmin ne na window da kaba. Lokacin ai ba irin wannan tabarmin da muka sani, tabarmin su irin wancan ne na kaba, dan da kaba suna da kaba a wannan lokacin. Faqama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya miƙe a kansa. To ka san wani akwai wanda shi masallaci ma bai da moketa bai sallah. Wallahi malam Jabir, akwai wani, akwai wanda shi ho masallaci in ho bai da moket to ho bai sallah ciki ne. To hoga annabin Allah wanda duk duniya ba mai darajarsa, tawar man ma hatta yi baki saboda tsawon zamanta, sai da akwai ana dan yawa mata ruwa ta dan daidaita, ya daidaita akanta. Wasafaftu ana wal yatim wara'ahu, ya ce ni kuma da al yatim, kakasa ce wannan yake magana akai, ya ce ni da ita sai muka miƙu, al afwan, al yatim marai, amma yana ne kakan nasa, wara'ahu, bayan manzo Allah sallam. Yace da ni Anas da kakana al-yatim sai muka tsayu, wala ajuzu min wara'ina, ita tsokuwar kakar tamu tana bayan. Ashe mace ba ta daidaitawa da mi da namiji, domin walaysa zakar kal untha, har abada namiji bai taba zamanto, mace ba ta zamanto kamar namiji, impossible. Duk yadda turanka suna ta rurda abun, ana ta égalité entre les genres, égalité entre les sexes, ƙarya suke munafikai, makiya Allah, wallahi ƙarya suke, sun san ba ɗaya ba ne. Don tarihin duniya ba namijin da ya taɓa ɗauka ciki ya haihe sa, haka ne? Babu. To ai haka ne, sai su ce to bari mu dan sauke musu su ma mu dan doka mu dan dana, tunda an duka dai duka ɗaya muke. Makareta ai Allah ce lesu sawa'a, ba dai su sun san ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne wallahi. To ita mace tana tsayawa ne bayan sahu, ba ta daidaitawa tsakanin. Ai ko irin salaga da ake ta ango da amarya, in aka je ana nafila ba daidaita ake ba, shina gaba tana baya, dan shine oga, dan ana cewa shi shine mai gida, ta bishi. Kun ba ci karatun, amma ko ga daidaita ita da ai na ma hika tsawo, amma dai gwara kana gaban. Ce fa sallala raka'atayn, sai manzon Allah yayi mana sallan nafila, yayi mana sallah guda biyu, raka'a guda biyu.
Sun man sarafa, sannan manzo Allah ya tafi yasa. Kaga wannan hadisin kamar za mu zo mu gani, ashe sallar nafila ma ana taruwa a ayita. Yanzu kaga salatul istisqa, sallar roƙar nafila ce ko? Taruwa ake. Sallar idi nafila ce, taruwa ake yi. Da sauran salloli na nafila da ake haɗuwa a yi su. Mafhum? Mun fahimci wannan hadisin. Wali Muslim, al-Imam Muslim ya kawo cewa anna Rasulullah sallam salla bihi wa bi ummihi fa aqamani an yaminihi. Imam suke cewa salla bihi wa bi ummihi, manzo Allah yayi salla da shi, ya ba su salla shi da mahaifiyarsa. Sai ce fa aqamani an yaminihi, sai manzon Allah ya tsayar da ni a damansa. Idan ka zo zaka yi sallah ku biyu, to wanda zai bin ka sallah sai ya komo ina? Dama gare ka, kai mai ba da sallah ka dawo ina? Hagu. Ko kun bai ci karatun? Masha Allah. Wa aqama almar'ata khalfana, sai ya tsaye da mace a bayan. Ita mace tana tsayawa ne bayan maza, ba ta daidaitawa da maza. Sannan kuma mafi alkhairin sahu shine sahun hari. Aka manzon Allah yake cewa mala'iku suna wa'inda ke sahun farko addu'a. Duk wanda ya zo masallaci ya tsaya sahun farko ko, to wallahi alazim, ya sani bai sani ba, Allah ya turo mala'iku especially wanda suna masa addu'a kawai. Innal mala'ikata la yusalluna ala as-saffil awwal, inji manzon Allah. Sahun farko, duk wanda ke tsaye sahun farko, sai mala'ika ya kira sunanka, ya kira sunan babanka, sai ya tura maka addu'a. Ka san mu yanzu musamman ma ba mu cika shiga masallaci ba sai an tada sallah. Kaga mutum kawai ya zo bakin masallaci ya tsaya shi ta mani breaking portable, wani ma shina wazan, wani shina ma shago, yayi arwalla, ya dago tafi, ya aje, ya like shagon fa. Ya zo ya yi nafila ya jira liman, ba zai iya ba, sai yana ganin kamar bata lokaci ne, sai ya zauna can shago. Sai ana qad qamatis salatu, qad qamatis, sai kaga ya to liman kuma ya sauri ya cika liman ga su kuma na zamani ba su jimawa, kuma ya ga yi sai kai da annabi Adam. La hawla wala quwwata illa billah. Yasa kawai in Allah ya jarrabe ka da limanci, ka ta haƙuri da mutane, kuma kai ka dibi hankalin su, ka dinga yi musu yadda suke buƙata. Eh, kawai ka dibi hankalin su. Allah ya datar da mu. Wannan hadisi yana karantar da mu tawadu'un manzo Allah, kasancewar lokaci ya tafi. Sauran hadisi ɗaya mu ida wannan hadisi. Al-hadith al-hadi wa 70, hadisi na 71, an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma qala bittu inda khalati Maimuna. Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa na kwana wajen khala. Yaga ce khala ita ce ƙaunar mammako, ƙaunar ba yan mammaka. Idan aka ce al-khalatu, ƙaunar mahaifiya ko yar mahaifiya. To ya ce ya kwana a wajen ƙaunar mahaifiyarsa Maimuna, matarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tashi da dare, yusalli min al-layli, zai sallar dare. Fa qumtu an yasari, ya ce da na ga annabi ya miƙe da dare fa zai yi sallah, ni ma sai na tashi, sai na yi arwalla kawai, sai na zo na kabbarta nabi manzon Allah sallam, sai na tsayi a hagun annabi, hannunsa na hagu. Fa akhadha bi ra'si, sai ina yaro ƙarami, sai annabin Allah ya kama kaina. Fa aqamani an yaminihi, sai ya maido ni hannunsa na dama. Ko kun fahimta? Anas an Abdullahi dan Abbas ya zo gidan uwarsa, gidan tattinsa ya kwana. Manzo Allah ya tashi cikin dare zai yi sallah, shi ma da yake ƙaramin yaro ne wanda an karantar da shi falalar, sai ya miƙe tsaye ya bi annabi. Yana biyar manzo Allah ya tsaya a hagu, sai manzo Allah ya juya sa. Ba ka sa akwai karatun da ba a bari sai an kare, a cikin ayar karatun ake wani karatu. Sai ya juya sanan take ya maido sa a hannunsa na dama, aka ci gaba da sallar. Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka. Daga nan za mu kwana, sati mai zawa in Allah subhanahu wataala ya yarda sai mu tashi babi na shade, babin limanci. Da fata abin da mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara kankantar da kai ga Allah subhanahu wataala, muna masu kai ƙara zuwa ga Allah, ba ma da ƙarfi da dubara sai wajen Allah subhanahu wataala. Wannan ƙasar tamu, duk wanda ke nihin mu da shari, Allah ka san sa, Allah ka mayar masa da kayansa. Allah in mai shiriwa ne, Allah ka shirye mu da shi, in baya shiriwa, Allah ka masa abin da ya dace da shi. Ya Allah, duk wanda yake nihin mu da sharri, Allah ka mayar masa da kayansa.
Ya Allah, ka kare mu, ka amintar da mu, ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya Allah, ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah, makiya sun sa mu gaba Allah, ƴan uba sun sa mu gaba Allah. Allah, ka san kowa kuma ka san zuciyar kowa. Ya Allah, ka darkake mana su a da ba da labarin su a duniya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.